Horo na aljanna ko majirin yaƙi na da kai da ƴan wa kai maka za.
Sarki, ka gaya duniya kai wacce aƙida kake bi ne?
Aƙida ni ɗan Tijjaniya ne.
Haka ne.
Eh.
Kai ɗan Tijjaniya ne?
Ni ɗan Tijjaniya ne.
Shi isa ma kuke shirya Maulidin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. To misali, Sarki Horo, na san wasu wai suna cewa sarki ba Bahaushe ba ne, sarki Bayarabe ne, wasu ce sarki Inyamuri ne. Zan so sarki ya gaya wa duniya yau sarki wane ne shi?
Ni jini na Zazzau, jini na Zamfara State. Inna ta Zaria an ka haihu ta, Zaria an ka auro ta, an kai ta Gusau. Ubana kuma Gusau an ka haihu. To ni ɗan ina ne kenan? Ai ni ɗan Gusau ne, ba zan hore ne ni. Ko wasu ne ya san ba zan hore ne ni, Gusau na tashi.
To sarki, ya mutane da suke cewa sarki Bayarabe ne?
A to wancan tsakanin su ne can, in ya muri ne tun mene ne dai, ba dai musulmi ne nake ba. To an tashi.
Wasu suna cewa wai sarki har Yarbanci yake yi, da gaske ne?
Yarbanci ba ma Yarbanci ɗaya nake ji ba, kowa na ji ga YouTube, ba yaren da ban yi. Har yaren da mutum bai ji duk sai na sako su.
Don so sarki dan taɓa min Yarbanci ko na ɗan minti 1 ne.
Yarbanci ko da minti 1 ne. Ẹni tí wọ́n bá kọ́ lọ́gbọ́n láti ilé, àwa la mọ̀ kọ́ lọ́gbọ́n tó bá ti jáde síta, kò sí ìyá wèrè.
To sarki, me sarki yake nufi da wannan kalma?
Kalma ta, in ba koya ma ladabi da biyayya gida ba, in ka hito waje mu za mu koya ma ladabi da biyayya.
Haka ne. Misali sarki, ga zamaninka na harkar dambe, kamar yadda na tambaye ka da ka yi zamani sarki, ka buge, ka buge, ka buge, ka buge, ka buge, ka buge sarki, har kisa 1800 har
1401.
1400 Da ɗaya kisan da kai.
Da ɗaya.
Sarki, a zamaninka na wannan wasa na dambe, na san kayi zamani da yawa, shekaru barkatai, kuma har zuwa yanzu ga sarki nan garan gadakakau.
Harawa ba.
Ko yanzu aka ce sarki ga zare zai ɗauka.
Rodi zaka cewa ni rodi ne, ni dutsen zuba dan bara'u ba. Ko yanzu yanzu dan durin ba ni a tsoro, babu wani tsoro wallahi Allah. Ni na tunda na buro gida ne tsoro babu, kuma duk inda ga nake wallahi tamka yana ɗakin uwata nake, ban tsoron kowa sai Allah.
Yanzu sarki, Ali Zuma yana sa damben mota a kowane lokaci. Yanzu idan Ali Zuma ya ce sarki na sa muku mota, buga ɗaya a kwashe, kai da mai kasa, sarki zai buga?
Wallahi motar nan za a buga ta, amma sai an kai ta gida. Hajja ta ce alo ɗana, mota ta zo gida. To in yi so mu taka kai ƙara mai ma zan yi daraja Qur'ani, ƙara mai za a yi.
Me yasa kace sai an kai mota gida bayan ai mota ana aje ta ne a fili, sai an buga a kwashe?
Ba sai a buga kwashe ba, ni sarki nuna musu ni ba wai sabon sarki wani wannan sarki wannan sarki ba kai kisa 100 ba a ce kai sarkin dambe ne, ƙarya ne, kuci na yi baya. Ni nan na ni a sarkin dambe da jawar Allah an shi rayuwa ta sai Allah ya bani. This is a king of boxer, nobody can hear me dan duwawan babarsu.
Sarki, a lokacin kana jin shakkar Jafar ne?
Wallahi ban tsoro na har mulki nake na buge shi. Alzuma ya ce inda na yi dambe da Jahor bai yahe ba.
Ali Zuma mike ba ku taɓa zama da Jafar ba kenan?
Ina ya ba mu yi dambe da shi ba, na buge shi. Mabushi muka wada dambe turmi guda. An ka je Zaria, an ka je azumi Zaria, na ji na yanke shi.
Ya taɓa buge sarki?
Wa?
Eh, Jafaru.
Bai taɓa buge ni ba ne. One shot, kisa ɗai tamkar 100.
Daga ɗaya ba ƙara ba.
Ba a ƙara ba, guda nan mai rauni dawo kaina da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sarki, ka sa wa Kudawa da Gurmaɗa baƙin ciki a lokacinka da kana dambe.
Ga zamani na kenan jarƙa na da haka na ban zuwa kallon dambe, in na shigo abun bata mai rai ke ni kun ni ma ke jan kunya wallahi Allah. Wai ga yan kallo, dan dambe bai ya ansa kuɗin yan kallo. Kutuma gora uba, ni ga zamani na in ga mutane haka warwar gora uba da yanzu yana da gidaje, mota tari tari.
Wato yanzu kana jin baƙin ciki ka shigo gidan dambe ka ga ga 'yan kallo, amma ɗan dambe ba ya iya amsa kuɗin su.
Wallahi Allah.
Ya kake ji a zuciyanka, sarki?
Wallahi ban ma shigo son shigowa da haka na wata rana nake gittuwa muka iya ɗauko kiɗi na ɗaya buga kwamar ɗina ya samu kuɗi in gaba.
Sun san da cewa ga zamani na an tashi ƙarhe nawa dan dambe zai shigo gidan dambe? Wai sai 6. Gura ba mu da ke hitowa ƙarhe 5, ƙarhe 4, 5 an tashi.
Sarki, amma kuna jin wani sa'in ku zauna a matsayin ku yanda kuka yi lokaci da kuka buge kuke kuma zuwa ku amshi kuɗin 'yan kallo, idan kuka shigo gidan dambe kuka ga 'yan dambe suna zaune suna shaye-shaye kawai, kuna tuna wani sa'in ku je kun yi kuka da hawaye?
Ni wallahi ban yin kuka, sai dai hita in bar gidan saboda takaici, sai dai in hita. Eh, to ina haka nan ne makaɗi da sun ganin sai su ɗauko kiɗi na, suna ɗauko kiɗi na nan, masoya na za su rinka tuna da har in ba su dariya. Mutum ma in bai dariya, in ne na shigo hili, wallahi sai na ba shi dariya.
To yanzu sarki, a matsayinka na tsohon ɗan dambe wanda yanzu ana tunanin sarki ya bar dambe, wani hanya kake gani za a bi a gyara al'amarin dambe da 'yan dambe?
Wannan kuma gyaran da za a yi, ƙungiya su haɗa kanun wannan su. In suka haɗa kansu suna kira 'yan damben na an ka zanna an kai mitin, wallahi komi zai gyaru. Amma in dai ba a yi haka nan ba, an samu matsala.
Ta ya za a haɗa kai?
Haɗa kai a zuna ɗan dambe. Kaga inda nake so Alhaji Dawud kenan Maiduguri, kuɗin abinci na sati ɗaya ke ba da 'yan ɗan dambe. Sati ɗaya bai zakka ma wai ka zo ka matsa mai baka sati ɗaya, zai baka kuɗin abincin ka na sati ɗaya, sai wani satin ya giyo ya baka kuɗin abincin ka, saboda shi bai son matsala.
In ya baka na sati ba zai ƙara ba ka ƙara ma waiwayarsa ba.
Ka je to bayan ya baka kuɗin abincin ka da kuɗin ɗakin ka, ga komi da komi, to me yake so ama? Shi da ka buga mai wasa ya biya ka.
Haka ne.
To.
To yanzu kana gani idan 'yan ƙungiyoyi suka zauna suka tattauna a tsakaninsu, idan suna suka tattauna, ya za su gyara wasan damben?
A yanzu ka zanna son gyaggyara, wallahi ga su ce wani ga abin da zan baka, ga abin da zan baka, ga abin da zan baka, ga kuɗin abincinka, ga ɗakinka. To in kama ɗan dambe haka na an tashi, ga kuɗin abinci ne, ga kuɗin ɗaki ne, to an tashi. In ka ga dama ka bashi na kwana 4 ya ma tsere kai. Ko da yake yan dambe yanzu ba amana gare su ba, da an ba wasu kuɗi guduwa suke. Ni ko in aka ɗauko ni, wallahi kamar wata 2 ko 3, wallahi sai na ma extra extra time, sai na ƙara yi ma wallahi kwanaki saboda gobe.
Haka ne.
Da haka nan duk garin na da wallahi ba a son ma in bar garin. Shine na zuwa Abuja nan nan makale. To kowa na takama da gidansu, kowa na takama da gidan uba ne. Sai na ci to bari in yi bus stop a gidan ubana.
Sarki, wasu suna ta ƙila wakala wai an ce a yanzu haka kanewa jihar
Benin.
Benin aiki, wato kai ma'aikaci ne a ƙarƙashin gwamnatin jihar Benin. Da gaske ne ana biyan ka albashi?
Har gobe ana min biya albashi, abin da ake bani 85,000.
Me yasa gwamnatin Benin take biyan ka kuɗin albashi?
Saboda gwalagwalan na ɗauko zinari, na ɗauko musu 2002, na ɗauko musu zinari a Edo State, 2004 Abuja na ɗauko musu zinari, 2016 na ɗauko musu zinari a Ogun State.
Wannan albashi har bayan rayuwanka ne ko kuma dai ya
Ni da ke da fansho da gratuity, kana wani bantu wai wani abu, in na mutu yan uwana za a ba fansho na da komai.
Ka zama cikakken ma'aikaci kenan.
Cikakke kan confirm.
To yanzu ana ganin cewa sarki, 'yan dambe suna da san jiki. Wa hatta wannan festival ɗin wanda yake gani shine idan ka bar dambe zai ɗauki rayuwarka, wasu ba sa son zuwa. Me za ka ce ga irin wannan 'yan dambe?
A to wannan ai sai ka sa niyanka. Kan wani ma ya yi damben mota, Allah yanzu bai samu lahiya ba. Wallahi bai samu lahiya ba. Don damben gasan na wallahi damben mutuwa ne in ba wai Allah ya ƙetarar da kai ba.
Me yasa ya zama damben mutuwa?
Abun da ya sa ba mai rabuwa busawa ne lafari agogo za a duba kuna cikin tsakiyar rana cikin raga. Dan kaga da ka sha wahala nan gara ka kwanci. Dan ma ka ma fara shiga in ne baka iyawa. Ni abun da ban iyawa ban fara shi ba. Ni ko da na fara dan ban nan la gwamnati, ni ko sai na kai ƙarshen shi. Bai ga ƙarshe na ba, ni na kai ƙarshen shi.
To misali sarki, abu na kusa da na ƙarshe, wannan wasan dambe da kai kuma gashi har yanzu kana cin amfaninsa tunda kana ɗaukar albashi a jihar Edo, wato Benin kenan ko?
Benin.
Wanne kira za ka yi ga 'yan dambe, musamman na wannan lokacin, wajen su ɗauki sana'arsu da muhimmanci kamar yadda kuka ɗauki sana'arku da muhimmanci a lokacin ku?
To Dan dambe ba ladabi ba biyayya, ina dambe zai yi muhimmanci? Wallahi Allah, ba wai tono asiri ba ne komi. Wallahi Allah, duk wani abu da za a dan dambe zai yi, wallahi ina taimaka musu. Na rantse la ilaha illa ina taimaka musu. Mutum in zai gyara halin shi ya gyara. Wallahi Allah, tashi zai kare, kuɗinka za su ƙare, ka zo wajen abokananka, in kana musu alheri wallahi dole su yi ma. In ba ka yi musu ka tashi otomeme ta bako ko kallo ba su ishe ka ba. Dibi lama dawa da yi ba shiri da mutanen gida, ba shiri da mutane ba, ga duwa da lalace ba. Ni ina dibin ma mutum yana da katon gida, ashe ko taki guda bai da. Yana kuka wai lokacin da suke dambe bai samu mota ba, wai sai yanzu ake sa mota jara ƙaniya.
Shi na Mada?
Eh, shi shagon Mada. Na ce bora ba wata mai tabako. Ni ko sai na hau mota 29, kwara 29 na hau duniya. Ga ta cikon 30 tana nan ta yi darajar Qur'ani.
Haka ne. To misali sarki, wai wasu sun ce
Shi ya ce yana nema na, ni ya tarar da ni dan bora uba, ya zo ya kasa komi. Dan bora uba da bai ma iso mu haɗa ido da shi. Na ji ka tsana, na ci to bari nuna ma ni ne sarkin damban. Dan Aliyu ya gwamce shi na wurin ya tama ƙasa gwatso. Na ce mai to damban na ya riga na ya close ɗin shi. Dan bora baki ne nan mai duk uban nan ma bakin ne nan bin wallahi sai bi shi. Don inda Allah ya annabin wasa da wali ne ni ko shari'i, to Allah bai yi su ba, da haka na bari dan Allah.
Wato da Allah ya annabi a dambe da kai annabi ne.
Inda Allah ya annabin wasa da ni ma annabi ne ko wali ko shari'i. To Allah bai yi su ba, Allah bai yi annabin wasa ba, haramun ne.
Gaskiya ne.
Shi na bari dan Allah.
To sarki, abu na ƙarshe shine Ali Zuma shi ya shirya wannan maulidi. Gashi kuma kuna ta kiran mutane a zo wajen wannan maulidi domin ƙara murna ga haihuwan annabin rahama. Wanne me zaka ce ga Ali Zuma?
Eh, Allah sanya alheri, Allah ya biya shi a aljanna abin da yi. Tunda harkar lada ce, kuma ban ga ƙungiyar ta yi wannan ba in ba shi ba. Ka gani?
To sarki, abu na ƙarshe, zan so ma duniya ta san cewa gaskiya yanzu dinan da Horo nake tare. Ya duniya ta san cewa da Horo nake tare yanzu.
Ni Horo ba duniya ta san ni ne.
Eh.
Zaraka ne a ga zamani na, ga lokaci na, yan kallo bayan Allah ya sa. Dan in na shigo sham-sham ne a wutu go wutu die, a buga a kwashe, shine market. Ba wai in tsayan ta kallo yan dan yan kallo a ƙarya ne. Wai yanzu dambe ya riga ya lahi ba dambe ya lahi ba, yan damben sun ka lahi. Dan mu ga lokacin mu, ga zamanin mu, ga zamani na, ga guguwa ta dan babban boro ba in baka waɗuwa ƙarya ne. Ko kisa 100 za ka yi min wallahi in dai za mu yi sai na rama. Ban jin tsoron ka wallahi.
Sarki, an ce a lokacin da kake damba ko da ha sai ka buge mutum.
Boro ba huci nake a faɗi dan babban buwa uban nan kai. Huci nake dan durin uwa. Yaro je nemi tambaya dan bora uba. Akwai tambayar neman ba da kuɗin ne ya ba su iya badawa. Wallahi akwai tambayar dan babban buwa uban nan kai.
Ko yanzu idan suka zo a ba su tambayar?
Wallahi za a ba su, ba su iya ba da kuɗi ne dan bora uba. Ba ga kamun da an kai manager station wai presido ya ce wetin carry come, na ce 3000. Abeg leave me may repeat chain for my hand. Yana bora uba dan bora uba ana cewa sarki zuwa cire ma unku ana cirewa. Na bashi na ce, "Hey bros, go sleep for toilet." Ya ce, "What?" Yana cewa what ɗin nan zai yi na bashi gau sai na ji ce Jesus. Sai na ce ma Allah, na tambaye mai gida na Alhaji mai kare mai kura ya tam don Allah dibo an bai mutu ba, na ga gora uku sun biyo tais ya suma.
Sarauta.
Ni hannu na dan babban bura ba bindiga ta gobe wallahi ya bora ba na kanga wa mutum wallahi in ban bashi magani ba yana zuwa lahira wallahi.
To sarki, mun gode, Allah kai ka gida lafiya. Kuma an ce yau an ce zaka ce gida ka ga iyalinka.
In Allah ya yarda, in Allah ya so yarda, ta shi kenan yanzu gida ne.
Zaka je ka ga iyali, ka ga iyaye.
Insha Allah. Dan duk wanda yake so ya gama Allah ya je gidan uwaye ne ya ringa taimaka musu. In baka taimaka musu za ka ga otumeme.
To kaga sarki, wasu ƴan dambe ma yanzu sai su shekara nawa ba su je gida ba.
A to wannan su sun ka sani. Ba ruwana da wane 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 da kaje da kaje oho.
To sarki, mun gode, Allah ya sa kai sarki gida lafiya, kuma Allah ya dawo da sarki gida lafiya, Allah ya dawo da sarki diye diye lafiya.
Amin.